San yadda asalin ƙuna take samuwa da irin abin da yake ƙona mutum? Ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda asalin ƙuna take samuwa. Ƙuna tana samuwa ne yayin da wani abu mai zafi ko sinadarin chemical ko wutar lantarki da fatar jiki ko nama. Ƙuna tana bambanta sakamakon girmanta da zurfinta a jikin fata ko kuma yanayin zafinta. A lokuta mabambanta, ƙwayar cuta kan shiga idan har ba a kula da raunin ƙuna sosai ba. Mafi yawan ƙuna tana faruwa ne a matsayin haɗari. Akan wannan batu ne yasa Waraka Media Concept Development Hub sai wani duba har ta gano cewa a kowace shekara mutane kimanin rabin miliyan ne ke jinya a sashen gaggawa da kula da marasa lafiya sakamakon ƙuna. Ire-iren ƙuna. Ƙuna ta rabu kashi-kashi, ya danganta da girmanta da kuma ta'azzarar da ta yi. Na ɗaya akwai first degree burn, ita ce ƙunar da take taɓa zagayen farko na fata, ya sa ta yi ja kuma tana raɗaɗi sosai. Na biyu, second degree burns, wannan ita ce ƙunar da take taɓa fata ta ciki ko a ce fata ta biyu, kuma ita ce wacce take yin jawur ga raɗaɗi kuma tana kumbura ta ɗoruruwa. Third degree burns, wannan tana shafar duk rukunin jerin fata da kitsen jikin fata. Abubuwan da suke jawo ƙuna. Abubuwa da yawa ne kan jawo ƙuna waɗanda suka haɗa da: na ɗaya, wuta; na biyu, tafasasshen ruwa; na uku, sinadari mai zafi kamar siminti, acid, wutar lantarki da zafin rana mai tsanani. Hanyoyin da ake bi don kulawa da ciwon ƙuna. Wannan kuwa ya danganta da yadda ƙunar ta samu mutum. Da farko akwai abin da ake kira minor burns. Minor burns ita ce ƙunar da ta shafi ƙasa da kaso 10 ko ƙasa da haka na ɗaukacin jikin mutum. Ana ɗaukar ta a matsayin ƙaramar ƙuna. Kuma hanya mai sauƙi wajen kula da ita shine shan magani ba tare da an kwantar da mutum domin ya yi jinya a kanta ba. Na biyu akwai moderate burn. Moderate burn ita ce aji na biyu na ƙuna wanda ya haura kaso 10 na ɗaukacin jikin mutum, kamar ƙonewa a hannu ko a ƙafa, ko kuma wani lokacin ciwon yakan ta'azzara. Na uku akwai severe burn. Wannan shine aji na uku na ƙuna wanda ya shafi kaso mai yawa na jikin mutum, kuma yana da ciwo, ana kwantar da mutum a asibiti don ya samu kulawar da ta dace cikin gaggawa. Kafin a kai ga kai mutum asibiti, akwai taimakon gaggawar da ake bawa mutumin da ya ƙone. Kamar yadda bayanai suka gabata a baya, ciwon ƙuna ya kasu kashi-kashi, to haka ma akwai hanyoyin da ake bi don kula da ita. First degree burn. Ana zuba ruwan sanyi amma ba mai ƙanƙara ba ko ba mai tsananin sanyi ba. Ƙunar da aka yi ta sanadiyyar zafin rana ana shafa mata aloe vera. Idan kuma ƙunar ta haɗa da wani abu mai zafi kamar ƙarfe, to sai mutum ya yi amfani da antibiotic cream don ya rufe gurin. Moderate burn. Rukuni na biyu na ajin ƙuna, ita ma ana lura da ita kamar rukunin farko. Likitoci za su yi amfani da antibiotics masu kyau sosai don magance ƙunar. Severe burn, wato rukuni na uku na ire-iren ƙuna, yana buƙatar tiyata da kula da gun ƙunar na musamman wanda suka haɗa da dashen fata ko nama a inda wutar ta taɓa, kuma za a yi lura da yadda ciwon ƙunar yake kar ƙwayoyin cuta su shiga wajen. Illolin da ciwon ƙuna ke haifarwa ga mutum. Ƙunar da ta yi girma sosai ko ta shiga cikin fata sosai, wato third degree, takan yi sanadin abubuwa daban-daban har zuwa ga mutuwa, amma wannan su ne kaɗan daga cikin illolinta. Na ɗaya, canzawar bugun zuciya, inda zuciya za ta dinga bugawa da sauri da sauri da ya wuce kima ko a hankali a hankali ƙasa da kima. Na biyu, ƙarancin ruwa ko wasu sinadarai na cikin ruwan jikin mutum. Na uku, kumburin rauni da zubar ruwa daga raunin ƙunar. Na huɗu, akwai yiwuwar wasu gaɓoɓi su daina aiki sosai. Na biyar, ƙuna tana sanadiyyar sauyawar halitta, ta yadda tabon ƙunar zai zauna a jikin mutum idan ba aiki na musamman ba, wato plastic surgery. Na shida, ƙarancin jini ko hawan jinin da zai iya kaiwa ga shanyewar ɓarin jiki. Hanyoyin kariya daga ƙuna. Na ɗaya, ƙauracewa kai wuta ɗaki lokacin sanyi. Na biyu, kawar da yara lokacin yin girki ko kuma wajen abu mai zafi. Na uku, sanya tukunyar gas a wajen da iska ke kaɗawa. Na huɗu, kunna hita da dafa ruwa a ban ɗaki daidai kima. Kashe duk wani abun dafa ruwa ko ɗumama ɗaki yayin kwanciya bacci. Binta Garba Kawo daga Waraka Media Concept Development Hub.